Ya ce subhana rabbi samawati ko wa rabbil subhana rabbi samawati wal ard rabbil arshi amma yasifun. To wannan Allah ya yi bayani, Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya ce shine ubangijin samai, ubangijin ƙasai, ubangijin al'arshi, ya tsarkaka ga abin da suke sifanta shi da shi. Wannan aya ta ƙara sai ta ƙare mana bayanin wane ne Allah. Ya ce wa huwa allazi fis samai ila, shine wannan da yake abun bauta a sama, wa fil ardi ila, kuma abun bauta a ƙasa. Jalla wa ala. Allah madaukin sarki shine abun bautawa a sama, shine kuma abun bautawa a ƙasa, domin shine abun bautawa na gaskiya wanda ya cancanci ibada a sama ko a ƙasa. Amma in aka bauta wani a ko ina aka bauta wani, to wannan ibada ba cancanta ba. Ya mana wato ubangijin ahalin sama kuma ubangijin ahalin ƙasa, ko ka ce kuma abun bauta ga halittun da suke sama, abun bauta ga halittun da suke ƙasa. Domin dukkaninsu suna rankwafawa ne ga Allah madaukakin sarki. Wa huwa al-hakim, Allah shine gwani cikin tsare-tsaren halittarsa, al'alimu masani da maslahar halittar nan tasa. Wa tabaraka alladhi lahu mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wannan da mulkin sammai da mulkin ƙasai da abin da yake tsakaninsa nasa ne. Tabaraka, lalle ya girmama, alheransa sun yawa. Ya burin ƙasa ya girmama, alheransa sun yi yawa. Wanda sam abin da yake sammai da ƙasai din nasa ne. Wa indahu ilmu sa'a, kuma gare shi sanin alkiyama yake, gare shi sanin alkiyama yake. Amma Allah, wanda Allah yana faɗar abubuwan da yake banta da su, shi ne abin bauta a sama ya keɓanta da wannan, shi ne abin bauta a ƙasa ya keɓanta da wannan, shi ne wanda yake mamallakin sama da ƙasa ya keɓanta da wannan. Wa indahu ilmu sa'a, shi ma ya keɓanta da wannan. Ba wanda ya san ranar alkiyama sai shi. Wa ilaihi yurja'una, kuma gare shi ake mai da halittu. Ba za a mai da halittu zuwa wani ba ba shi ba. To wannan shine Allah wanda ya kamata bawa ya san shi kuma ya bauta masa, kuma ya kada shi da ibada, kuma ya kada ya kwatanta shi, kada ya daidaita shi da wani. To sannan Allah da ya mana bayaninsa muka ji tauhidi na kadaita Allah, sai kuma Allah ya ce wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'a. Alladhina yad'una min dunihi, waɗanda suke bautawa ba Allah ba, la yamlikuna shafa'a, baya mallakar ceto. Ceto ba nasu ba ne ba. Waɗanda suke bautawa ba Allah ba, sun dama sun ce suna bauta musu ne don su cece su ko Allah ce ba sa mallakar ceto. Ma'ana ceto ba nasu ba ne ba, na Allah ne, kuma ba za su ceto ba. Wanda aka bauta wa zai ceto shine illa man shahida bil haqqi, sai wanda yayi kalmar shahada, sai wanda ya shaida da kaɗaita Allah, shine ya shaida da gaskiya. To wannan ko an bauta masa, mutukar ya shaida da gaskiya, to wannan zai yi ceto. Abinda wanda ake nufi a nan, ana nufin Annabi Isa alaihi salam, ana nufin Uzairu, ana nufin mala'iku. Wayannan suna daga cikin halittu wanda aka bauta musu, amma su za su yi ceto saboda me? Dukkanin wayannan shahida bil haqq, wayannan sun shaida da gaskiya, sun shaida da tauhidi, sun shaida da kalmar tsoron Allah, ita ce la ilaha illallah. Kuma wa hum ya'lamuna, kuma su wa hum ya'lamuna, in aka ɗauke shi wa hum ya'lamuna, kuma suka shaida da kalmar gaskiya, kuma suna masu sanin cewa, wato suna masu sanin wannan kalma da abin da suke kunsa da shi. Ko kuma wa hum ya'lamuna, kuma su sun san cewa ceto ba ta kasancewa sai ga Allah, sai da Allah, sai da izinin Ubangiji. Su kansu man shahida bil haqq din sun san cewa ceto baya kasancewa sai da izinin Allah. Allah ce wala in sa'alta, wallahi idan ka tambaye su ya Rasulullah, kace man khalaqahum, wai ku waye halice ku? La yaqulunna Allah. Zai shi da kai lalle ce Allah ne ya halice mu.
Ba sa inkarin wannan. Kaga wannan sun yi mai kenan, sun tabbatar da tauhidi na rububiyya, a tabbatar da tauhidi na uluhiyya na rububiyya, cewa Allah shi ne ya kaɗaita da ibada, shi yake ibada. Sun tabbatar da cewa uluhiyya ta rububiyya ta Ubangiji, a uluhiyya ta Ubangiji. Amma inda ake samun matsala shine yanda suke bauta wani Allah. Za su ce da kai wato Allah ne ya halicce su, shi ya samar da su. Suna itirafi da cewa Allah shi ne mahalicci, amma duk da haka suna bauta waninsa. Allah ce, to in ku haka ne, to fa anna tufaku, ta ya ake kautar da su ga barin ibadar wanda ya halicce su zuwa ibadar wanda bai halicce su ba? In sun tabbatar cewa Allah ne ya halicce su, to dan me suke bauta wanda bai halicce su ba? Wakilihi ya rab, kuma Allah shine masani da faɗarsa, ma'ana faɗin manzon Allah ne ya ce, ya rabbi, ya ce ya Ubangiji, inna ha'ula'i qaumun la yu'minun. Hakika waɗannan mutane ba sa yin imani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai kuka zuwa ga ubangijinsa, ya ce ya Ubangiji, hakika waɗannan su ne masu wayannan mushrikai. Allah ya ce la yu'minuna, ba sa gaskatawa da manzanci na, ba sa gaskatawa Qur'ani zancen ka ne, ba sa gaskatawa da kaɗaita gurin ibada. Inna haula'i qaumun la yu'minun. Allah ya ce fasfa anhum, ka kauda kai gaban su ya Rasulullah. Wa qul salam, ka faɗa musu kalma ta aminci, ka kauda kai. Amma fa sofa ya alamu, da sannu za su san sakamakon wanda yake ya kare shi saƙon da muka aiko. Shi ne fa sofa ya alamu ko fa sofa ta'lamun, da sannu za ku sani. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
وهو الذي في السماء إله وفي الأرض إله.
وهو الحكيم العليم.
وهو الحكيم العليم.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق وهم يعلمون.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله.
ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله.
فأنى يؤفكون.
فأنى يؤفكون.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
وقيله يا رب إن هؤلاء قوم لا يؤمنون.
فاصفح عنهم وقل سلام.
فاصفح Farantawa.